To fa, ana wata ga wata. A yanzu haka da muke haɗa muku wannan rahoto, Malam Sani ya riga ya auri budurwarsa mai cutar ƙanjamau kuma ya kawo ta a cikin gidan shi. Me zai faru a cikin dai wannan shahararren shiri na wato Garwashi? Ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda yake faruwa da kuma me yake faruwa. Shin wa'annan mata nashi a 'yan bala'i suna gano cewa sabuwar amaryarsu ko kuma sabuwar matar da aka musu wannan gida tana da ƙanjamau, ko kuma shi Malam Sanin yana ganowa? Me yake faruwa dai? Ya kamata ku kasance da mu. Kamar dai yadda dukkanin wanda ya kallon shirin Garwashi ya san abin da ya faru da Malam Sani, inda har sai da ya yanke jiki ya faɗi saboda wasu abubuwa guda biyu da suka damu rayuwarsa. Abu na farko da yake ci masa tuwo a ƙwarya shine yadda budurwarsa ko kuma bazawararsa ta guje shi, ta nuna ba ta son shi, duk da cewa dai ba ta nuna masa ƙarara, amma tana masa cewa dai auren su ba yanzu ba. Wanda kuma tana yin hakan ne domin ta san abin da yake, wato matsalar da take ita ta ƙanjamau, wanda kuma shi kuma wani abin bai san da shi ba. Hakan ne ya sa ran shi mugun ɓaci, sannan kuma har yanke jiki faɗi. Da kuma abu na biyun shine yanda Ma'un ta ƙi auren MD mai kuɗi. Ko da a ce shi ɗin bai samu ya auri wannan bazawara ba, to da a ce Ma'u ta taimaka masa ta yadda ta auri wani mai kuɗi, to tabbas shi ma zai dinga samun wasu kuɗaɗe da abubuwan da zai dinga more rayuwarsa da su. Kamar da yadda kuna gani, dukkan wanda ke kallon wannan shiri ya san yadda shi malam ɗin, Malam Sanin, har ya riga ya tsara rayuwar kansa cewa zai koma rayuwa a GRA ko wani abu makamancin haka. Sai dai kuma Ma'un ta yi ƙoƙarin watsa masa ƙasa a ido. To a yanzu ko da muke haɗa muku wannan rahoto, an riga fa an saka rana tsakanin wannan wato mai ƙanjamau ɗin da kuma shi Malam Sani da bazawararsa. Abin da ya ɗaure wa mutane kai kenan da cewa shin za a yi wannan auren ne ko ba za a yi ba. Gashi kuma tana ɗauke da cuta, amma sai kuma abin da yake faruwa a zahiri shine za mu faɗa muku a cikin wannan bidiyo. Wato dai waɗannan matan nasu wanda suka yi bincike suna gano cewa wace ce ita. Bayan wannan yaro ya zo ya faɗa ya ce ai wance ce. Daga nan kuma dama kun san mata da tsegumi, a haka sun gano to ai na ji labarin ai wance tana da ƙanjamau. Eh, ba haka ne, waye waye, to kenan mijin yana ƙoƙarin auro mana mata mai ƙanjamau ne. Eh, to shikenan. Bayan sun gama tunanin, sun gama alhini da cewa sun gane cewa mijin su Malam Sani yana so ya auro musu mata mai ƙanjamau, sun zo sun girke shi a gida, sun ce wallahi bai isa ya auro musu wannan mata ba. In ku zai aure ta, to tabbas sai dai dukkan su kowa ya koma gidan ubansu, don ba su zama da shi ba tare da wannan mata domin tana da ƙanjamau. Shi ma Malam Sani ya sha mamakin jin wannan labarin cewa tana da ƙanjamau, amma kuma sai bai nuna mata ba. Kawai dai sai nuna mata cewa idan dai har da gaske tana so a yi wannan aure kuma suna so su yi wannan aure, to tabbas sai an je an yi gwaji, wanda wannan gwaji shi ya tabbatar da abubuwan da suke wato tunani da kuma abin da yake tsakanin su. In ma tana da wani abu da za a gani, kamar da yadda muke gani a cikin wannan shiri, wanda kuma hakan ne yake faruwa, ko kuma a cikin dai ana tabbatar wannan al'amari ne fim ɗin ma. Kuna ci gaba da kalla dai, sannan za ku fahimci abubuwan da suke ta faruwa a cikin wannan shiri na Garwashi. Tabbas shirin Garwashi shi ma yana daga cikin shirye-shirye da suke da matuƙar kyau a yanzu, a zamanin yanzu. Amma kuma sai dai Malam Sanin Allah ya taimake shi a wannan gaba ya tsallake rijiya da baya. Wannan shi yake nuna cewa fa kwaɗayi shine ainihin mabuɗin wahala. Wannan mata tana ɗan wucewa, tana ɗan wucewa na waigowa yana kallon ta, kawai sai ya ga cewa ya kamata ya aure ta. Haka kawai bai san wace ce ita ba, bai san daga inda ta ɓullo ba, amma kawai ya ji yana son ta. Wanda kuma hakan ne ya sa abin da yake faruwa har ya faru. Gashi kuma a yanzu ya gano cewa wannan mata fa ta ci kuɗin shi ne a banza, domin kuwa ba ma lafiyar ta ƙalau ba. Kun ga kuwa akwai babbar matsala kenan a cikin dai wannan shahararren shirin na Garwashi. Amma ku me kuka fahimta game da wannan? Kuna ganin kuma kuna goyon bayan wanda suke cewa ai dama kwaɗayinsa ne ya jawo masa, shi Malam Sani kenan, duk abin da ya faru da shi shi ya jiyo, ko kuma a'a kuma kuna tausaya masa, sannan kuna wato farin ciki da matansa da suka taimake shi? Sannan kuma wa ya kamata ya zaɓa? Ya fi kamata ya zaɓi matansa ne ko kuma ya zaɓi wannan mata wadda yake matuƙar so, wadda har da idan ya rasa ta yana yin rashin lafiya? Ya kamata kuma yana ra'ayin ku a comment section game da Malam Sani, me ya kamata ya yi? Shi kuma wannan abin bai san da shi ba, hakan ne ya sa ran shi mugun ɓaci, sannan kuma har yanke jiki faɗi. Da kuma abu na biyun shine yanda Ma'un ta ƙi auren MD mai kuɗi. Ko da a ce shi ɗin bai samu ya auri wannan bazawara ba, to da a ce Ma'u ta taimaka masa ta yadda ta auri wani mai kuɗi, to tabbas shi ma zai dinga samun wasu kuɗaɗe da abubuwan da zai dinga more rayuwarsa da su. Kamar da yadda kuna gani, dukkan wanda ke kallon wannan shiri ya san yadda shi malam ɗin, Malam Sanin har ya riga ya tsara rayuwar kansa cewa zai kuma rayuwa a GRA ko wani abu makamancin haka. Sai dai kuma wani ta yi ƙoƙarin watsa masa ƙasa a ido. To a yanzu ko da muke haɗa muku wannan rahoto, an riga fa an saka rana tsakanin wannan wato mai ƙanjamau ɗin da kuma shi Malam Sani da bazawararsa. Abin da ya ɗaure wa mutane kai kenan na cewa shin za a yi wannan auren ne ko ba za a yi ba. Gashi kuma tana ɗauke da cuta, amma sai kuma abin da yake faruwa a zahiri shine za mu faɗa muku a cikin wannan.